أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعزنا ولتهدري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran manyanmu na wannan unguwa, wa khasatan iyayenmu da ke zaune nan tare da mu, waɗanda kowane lokaci in mun gansu yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya da yawancin rai. Ga iyayenmu maza da mata, yan uwana, maluma na wannan Majma'u Shabab Tijjaniya al-Islamiyya al-Ghaniya, da sauran yan uwa almajirai, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Kamar yadda malamin mu Malam Harun Sharif ya gabatar, muna yi wa Allah godiya da ya sa muka yi Ramadana lafiya, ba da ƙarfinmu ba, ba da wayonmu ba, ba da dabararmu ba. Allah har ya kawo mu wannan rana muka soma wanga tafiya na majma. Muna yi wa Allah godiya akan haka. Maudu'in da zan yi zance a kai, wannan zama musamman da muka yi, taken wanga zama shine goron sallah. Goron sallah. Don wanga shine zama na farko da muka yi bayan an yi sallah. To Allah ya nuna mana sauran wayanda za mu yi kuma nan gaba. Magana da zan yi shine, taken maganar da zan yi shine, in sufaye ba su zama mutanen kirki ba, su wane ne mutanen kirki? Taken magana da zan yi kenan. Magana da za mu yi akan at-tasawuf, ba za mu nuna ma mutane menene ma'anar tasawuf ba, ko yaya aka yi aka samu tasawuf, ko kuma a'a, suwa suka kawo tasawuf, ba kan shi za mu yi zance ba. Zance da za mu yi shine kamar yadda na gaya muku, in sufaye ba su zama mutanen kirki ba, to su wane ne mutanen kirki? Wannan kuma ba ra'ayin kaina zan yi magana da shi ba, za mu tambayi duniya ne, maluman duniya waɗanda aka san su gagga Wanda addinin musulunci tana tafiya ne yau da iliminsu, su za mu tambayi, kuma ba za mu ɗauko malumman tasawuf ne zalla mu yi magana kansu ba. Muka yi haka ba mu yi adalci ba. Mu tambayi malumman da ba su tasawuf, me kuka ce ga malumman tasawuf? Mutanen kirki ne? Jama'a, in an ce sufaye, yawanci ba mu fahimci ba. Su ne su ake ce sufaye, masu tarika. Duk wanda ya yarda akwai waliyai, akwai tarika na waliyai, yana da kyau, har ya karɓi tarika daga cikin tarikun sufaye yana yi, shi ma yana tare da sufaye. Mu tambaye ka, za mu gaya maka ka kara tabbata akan abin da kake yi. Tarikan nan da muke yi, hanyar nan na sufayen nan, abu ne mai kyau, duniya maluma an yarda da shi, Allah da annabi sun yarda da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ko ne ba su yarda da shi ba. Allah ya saka wa malamin mu Malam Sharif Haru, ya yi mana magana akan matsayi na musulunci. Akwai matsayi na imani, akwai matsayi na ihsani. Wannan kuma cikin hadisin nan da ya yi shuhura na Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, da ya ce wata rana suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya huskanto su, ya gwada siffansa: shadidu bayadi siyabi, shadidu sawadi sha'ari, la yura alaihi asaru safar. Gashi gashi gashi. Wanga ba kowa ba ne, mala'ika Jibrilu ne ya zo cikin wanga siffa. Da ya zo ya durkusa gaban annabi, mai ya tambayi annabi? Ya ce, ya Muhammad
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ba ni labari, in an ce musulunci, menene musulunci? Annabi ya nuna masa musulunci shine ka shaida babu abin bauta da cancanta fashe Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, sa'annan ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji in ka samu iko. Ya ce gaskiya ne. Ba ni labarin menene imani. Annabi ya nuna masa imani shine ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da manzannai da littattafai, ka yi imani da ranar lahira, ka yi imani da kaddara na alkhairi da na sharri duka, ka yi imani da shi. Ya ce ka gaskata. To ba ni labari menene ihsani. Annabi ya ce ihsani, kamar yadda aka koro mana, shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar gashi kana ganin Allah, kuma kana ganin shi ne. In kuma baka ganin shi, to kullum kana yi kanka kariya, kai ƙoƙari ka gan shi. Don me kana bautan Allah kullum? Ka ɗauko Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, sai ka ce iyaka, Allah kai nake bauta, iyaka na abu. Baka ce iyahu. Ka ɗauko alhamdulillah, dukan yabo ya tabbata ga Allah. Baka ce alhamdulillah ka ba, amma da ka kai nan sai ka ce iyaka, ya Ubangiji, kai ɗin nan kai kadai nake bauta, wa iyaka nasta'in. A Allah ba shi gaban ka. Jama'a, Allah na ko ina, ko dai yana sama ne kan wani kujera? Allah na ko ina. In ka ce sama yake, yana zaune kan wani kujera, ko sunan shi al'arshi. To Allah ya ce wa annabi, wasjud waqtarib, yi sujjada kai kusa kusa da ni. In dai Allah na sama ne yana zaune kan al'arshi, Allah kuma ya ce yi sujjada kai kusa da ni, za ka ɗauki goshinka ne kamar na da sama don kai kusa da Allah? Kasa za ka yi. A'a, to Allah kuma wayan kai sujjadan nan kai kusa da shi kenan.
Yana zaune kan al'arshi. Nan ga kai ma Allah siffa yana da in baka kula ba zai ja ka zuwa ga kafirci. Saboda mai don al'arshin zatin kanshi, kace kanshi Allah yake, kuma Allah ya ce mana al'arshin da kanshi akwai mala'iku da ke ɗauke da shi. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin. Akwai wasu mala'iku takwas su suke ɗauke da al'arshi. Bi ma'ana ka gwada yanzu aka Allah na zaune kan al'arshi kuma mala'iku sun riƙe shi. Bi ma'ana mala'iku kuma yanzu suke riƙe da Allah. Ƙarfin Allah bai kai ya ruguza su ba. Da uwana ba ka samu bayanin wannan sai ka shiga hanyar sufaye. To waɗanda sufaye su ne za mu tambayi maluman duniya, mutanen kirki ne, ya dace a bi su ko dai yaya? Ina fatan kamar yadda maluman suka gaya muku, babu zance akan son zuciya. In muka yi magana, muna fatan mai neman karin bayani yana da takarda da alkalami, kai ta rubutawa, don za mu nuna maka littafin da za ka je ka gani a ciki. Kai da kanka je ka duba, in ba haka ne ba ne, in kuma haka ne, ka yi kanka adalci. Da farko, a cikin maluman da za mu tambaye su labarin sufaye, malamin farko ana masa take, ana ce masa Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Wane ne wanga malami? Shi ake kira Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda muka sani, yana ɗaya daga cikin maluma na mazhaba guda huɗu da suka yi shuhura. Shi wannan Imam Ahmad bin Hanbal, na ce shi ake matake wai shi ne shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a. To mu tambaye shi, yaya labarin sufaye masu tarikun nan? Mutanen kirki ne, suna kan katari, su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim da su Shehu Abdulkadir Jailani da su Imamu Junaidin nan, suna kan gaskiya? Jama'a, mu ji abin da ya ce. Shi Imamu Ahmad bin Hanbal, farkon tashinsa ya kasance akwai ɗanshi mai suna Abdullah, yana yi madannan kashedi, yana cewa: "Ya waladi, alaika bil hadith wa iyyaka wa mujalasata haula'i allazina sammaw anfusahum sufiyatan, farubbama kana ahaduhum jahilan bi ahkami dinihi." Yana ce ma shi Abdullah, ya kai dana, ina yi maka kashedi, ka kama ilimin hadisi, kar ka kuskura ka haɗa kanka da waɗanda ke ambatan kansu sufaye, saboda mai su sufaye za ka iya ka samu ɗaya daga cikinsu bai san komi ba batun addini, yana ne kan kiran kanshi sufi sufi. Shi yasa kaka kuskura ka zamana da su. Imam Ahmad bin Hanbal kenan. To ka ji adalcin malami, ya yi wanga magana, bai taba zama da sufaye ba. Ya san akwai sufaye, amma Allah bai sa ya zauna da wani sufi ba, balle ya san yaya su ma tafiyarsu yake. She Allah ya bashi sa'a ya zauna da wani sufi, Abu Hamza al-Baghdadi as-Sufi. Wanda Abu Hamza, ka zana sunan, kaka je ka ce na kira wani suna daban. Sunan sufin ga Abu Hamza al-Baghdadi. Imam Ahmad bin Hanbal da ya zauna da shi, ya ga tafiyan yadda sufaye suke tafiya da rayuwar sufaye. She yau aka samu Imam Ahmad bin Hanbal sai.
Ya waladi, alayka bi mujalasati haula'il qaumi fa innahum zadu alaina bi kasrati al-ilmi wal muraqabati wal khashyati waz zuhdi wa uluwi al-himma. Yace ya kai dana, alayka bi mujalasati haula'il qaumi, na rikai sheka maza maza ka rinka zama da wayanga mutane sufaye wayanda da na ce kaka zauna da su na yanzu na maka izini ka zauna da su. Fa innahum, domin cewa su sufaye, zadu alaina bi kasratil ilmi. Mu ma maluma ne, amma na zauna da sufaye na ga cewa sufaye sun fi mu ilimi. Wal muraqabati, sun fi mu muraqaba, sun fi mu bautan Allah, suna dako, suna ganin hadaran Allah cikin bautan nan nasu. Komi za su yi suna yi ne don Allah nasu, sun fi mu muraqaba. Wal khashyati, sun fi mu tsoron Allah. Wa zuhdi, sun fi mu gudun duniya. Wa ulumil himmati, himman su ya fi namu. Imamu Ahmad bin Hanbal yayi wanga magana, sai ya zo yana zance kuma har wa yau game da sufaye, ya ce la a'lamu aqwaman afdala minhum. Ni rayuwa na ban taba ga wasu mutane da suka fi sufaye ba. Sufaye masu tarikan nan ban taba ga mutane da suka fi su ba. Har ya zo ya kai in wani mas'ala, aka zo mashi da wani mas'ala, yayi ta bincike jawabi bai samu jawabi ba, sai ya huskanci wanga Abu Hamzatul Baghdadi ya ce ma taqulu fi hadhihi mas'alati ya sufi, ya kai sufi, ga wani mas'alan da aka yi mini, menene ra'ayinka, me zaka faɗa game da wannan mas'ala? Don Allah, in bai yarda da sufaye ba, ya yi wanga mu'amala tare da su, ya hori dan shinga ya zauna da sufaye, alhalin da can ya hana shi zama da su. Kaga wanda sun san adalci kenan. Wanda yana gwada mana malami, in ka kwande mu abu kace abin ga ba shi saboda kai baka gani ba, randa Allah ya sa wani ya fahimtar da kai, sai ka komo ka doki sifika ka ce ma jama'a, don Allah bayanin da na yi kwanakin baya na yi kuskure. Wanda shi ne sansan adalci. Kamar yadda na gaya muku wanga magana, in kana buƙatar littafin da za ka gan wanga magana na Imamu Ahmad bin Hanbal, ka duba littafi mai suna Haqa'iqun an Tasawuf, babi na shahadatu ulama'il ummatil islamiyya min salafiha ila khalafiha lit tasawuf. Babin da yake magana shaidan da malumma na musulunci tun magabata har da zuwa waɗanda suka biyo bayansu, irin shaidan da suka yi mai tasawuf. Ya kulla babi musamman cikin wanga littafi, Haqa'iqun an Tasawuf. In ka samu wanga littafi, ka duba page 567, safha 567, ka ga wanga zance na Imamu Ahmad bin Hanbal. Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, wannan Imamu Ahmad bin Hanbal mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne? To mu ji shaidan da ya yi ma maluman tasawuf. Sai yau aka samu wanda bai kai shi kirki ba, ya zo ya ce yan tasawufin nan mutanen banza ne, da nashi da na Ahmad bin Hanbal, shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a, wani ciki za mu yi aiki da shi? To Allah, jama'a, hankali da Allah ya ba mu, lahira ya tambaye mu. Kar ka bari a rinka wasa da hankalinka, mutum ya riƙa remote yana control hankalinka, kar ka yadda. Lokacin wayewa ya kai, kowa ya tashi ya karatu. Dama ana yi, amma a kara himma. Malami na biyu, don Allah lokaci ya kai ku tawo ne, don kusan ni ta zarce ne. Maluma suna da yawa, shi yasa Lokaci ya kai, don Allah ku bani sai wanda muka samu shi mu takaita a kai. Na biyu, Imamu Malik bin Anas, yadda Allah ya tabbata a gare shi, wanda muke akan mazhabansa, mafi yawan mutanen West Africa mazhaban shi muke bi, Malikiya.
Amin.
Mu ji shi ma abin da ya faɗa game da tasawuf. Yana cewa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wai wanda ya nemi ilimin fikihu, bi ma'ana wanda ya yi ilimin shari'a, ya san qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya san qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya san ilimin fikihu, ya san kaza, ya san kaza, amma bai ilimin tasawuf ba, ilimin ga na maluman tarika bai san shi ba. Wai faka tafassa, hakika mai shi zai zama fasiki, ko kuma ya zamo yana fasikantar da mutane. Menene zai zama fasiki? Domin zai rinka bautan Allah yana yi don a gani ba don Allah ba. Ibadan shi duka za ku ga yana yi, amma a zuciyarsa, da yake mu ba mu san zuciyarsa ba, Allah ya fi mu sani, yana yi ne don a gani a yabe shi, ko kuma don kuɗi ko don son girma. Shi yasa ma'anan cewa mai shi ya zama fasiki kenan. Wanda kuma ke yi saboda a gani, jama'a, bai zama fasiki ba? Ko kuma a'a, ya zama kowa yana fasikantar da shi ne, kai wanga mutumin banza ne, wanga kaza ne, wanga mushriki ne, wanga kafuri ne, wanga bayahude ne, wanga kaza ne. In ba ilimin sufanci, ilimin gyara zuciya kenan. Gashi ya ilimi kan halshi, ya'ani ya'ani, amma zuciyar nan bai yi kyau ba. Allah ya kiyaye mu. Imam Malik ya ce haka kuma wanda ya yi ilimin tasawuf amma bai yi ilimin shari'a ba, faqad tazandaka. Me shi in ba Allah ya kiyaye shi ba zai zama zindiki. Zindiki zai zama komi shi yana ganin duk komi yayi daidai ne. In ba Allah ya kiyaye ka ba zai ja ka zuwa ga kafirci. Shahananmu sun sawata mana akan irin wannan. Sai Imam Malik ya ce wa man jama'a bainahuma, wanda ya hada tsakanin ilimin shari'a da ilimin tasawuf, ya ce faqad tahaqqaqa, hakika mai shi ya samu ilimin hakika, shi ne ya zamo malami cikakke, shi ne ya kamata a saurare shi. Imam Malik ya yi wanga magana. Don uwana, ga littafi. In kana son ka ga wanga magana na Imam Malik, te ka duba Hashiyatul Allamatul Adawi. Hashiyatul Allamatul Adawi, malami ya yi littafi akan sharhi na Imam Zarqani, wanda aka yi shi akan matanin Izziya, littafin Izziya a cikin fikihul Maliki. Wanga littafi na Izziya, sharhi Aliyu Adawi, in ka samu wanga littafi Hashiyatul Allamatul Aliyu Adawi, kaga wanga magana na Imam Malik ciki. Ka buɗe juz'i na 3, page 195, kaga wanga zance a ciki. Na uku, malamin da za mu yi magana a kansa, akwai malamin Imamu Shafi'i, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Shi ma yana ɗaya daga cikin maluma masu mazhaban nan da suka yi shuhura. Mu ji abin da yake faɗa game da tasawuf. Ya ce hubbiba ilayya min duniyakum thalathun, ni an sa mini soyayyan wasu ababa uku a cikin lamarin duniyar ganaku.
A duniya abu uku ni Imamu Shafi'i an sa mini soyayyar ababen nan. Mu ji na farko, ya ce tarku takallufi, an sa mini son rashin shiga cikin abin da bai gano ni ba. Ma'anar takalluf a nan kenan al'iradu at-ta'arrud lima la ya'ni, mutum ya bijire ga barin abin da bai gano shi ba. Imamu Shafi'i ya ce ni abin da bai gano ni ba ban shiga ciki. Na biyu, wa ishratul khalqi bitalattufi, an sa mini son zama da mutane tare da tausasa musu. Ina son in zamna da mutane ba tare da na sananta ma wani ba. Na uku, abinda ya ce wal iktida'u bi tariqi ahli tasawuf, ni Imamu Shafi'i an sa mini son koyi, iktida'u koyi, bi tariqi ahli tasawuf, da hanyar nan na sufaye. Ina son koyi da hanyar yan tasawuf. Kaga magana ga yana gwada shi ba shi cikin tasawuf, amma Allah ya sa mishi son koyi da hanyar su. Cikin wani littafi za ka ga wannan magana na Imamu Shafi'i? Ga littafi Kashful Khafa'i wa Muzilul Ilbas amma ishtahara min al ahadith ala alsinatin nas na Imamu Ajaluni. In ka samu littafin, ka nemi juzi'i na 1, ka buɗe safha page 341, page 341, Kashful Khafa'i wa Muzilul Ilbas amma ishtahara min al ahadith ala alsinatin nas na Imam Ajaluni. Kaga wanga zance na Imam Shafi'i. Wanda za mu kawo na huɗu har wa yau, cikon ɗaya daga cikin maluman mazhaba, Imam Abu Hanifa an-Nu'man radiyallahu ta'ala anhu. Shi Imam Abu Hanifa, tare da kasancewan shi yana ɗaya daga cikin maluma masu mazhaban nan guda huɗu, shi kuma yana da tarika na sufaye, yana riko da tarikan sufaye. Saboda me? An samu Abu Aliyu Dakkak yana cewa a hasbu hadhihi tariqata min Abil Qasim Nasr al-Abazi, na karɓi wanga tarika da kuka ga ina yi daga uban Qasim Nasr al-Abazi. Wa qala Abul Qasim, shi kuma Abul Qasim ya ce ana ahastuha min ash-Shibli, ni ma na karɓi tarika daga Imam Shibli. Imam Shibli kuma ya ce wa huwa min Sari Sakti, shi ma ya karɓa daga Sari Sakti. Wa huwa min Ma'ruf al-Karkhi, shi ma ya karɓa wurin Ma'ruf al-Karkhi. Wa huwa min Dawud al-Ta'i, shi ma ya karɓi tarika wurin Sheikh Dawud al-Ta'i. Wa huwa akhadha al-ilma wa tariqata min Abi Hanifata radiyallahu anhu. Shi ma Dawud al-Ta'i ilimi na zahiri da tarika duka ya hanshi ne a hannun Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu.
Malam, salsalan wani ɗarika kenan?
Ka duba har wa yau Haqa'iqun an Tasawuf, zaka ji karin bayani akai da wani irin tarika ne duka zaka gani. Haqa'iqun an Tasawuf, babi da ya kulla kan babu bainal haqiqati wa shari'ati, ya kulla babin da ke magana kan hakika da shari'a. Ka ga zancen ga in ka samu wanga littafi, ka duba safaha 490, 490, ka ga wanga zance na Imam Abu Hanifa an-Nu'man. Na biyar, Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Kowa ya san wane ne Wa akhlaqahum azka al-akhlaq. Imam Malik ya ce, ni na sani kuma sani na sakankan cewa sufaye su ne as-salikuna li tariqin lahi ta'ala khassa, su ne waɗanda suka shiga hanyar da za a bi a sadu da Allah, hanya keɓantacce na gaskiya. Ya ce wa anna sairahu, kuma cewa tafiyan sufaye shine ahsanu sairi, mafi kyawun tafiya. Tafiyan sufaye yan tarikan nan tafiya kenan mafi kyau. Ko kuma wa anna siyarahum, kuma lalle ne labarin sufaye a hasanu siyar shine mafi kyawun labarin da za a baka hankalinka ya kwanta, ka san ka za ka yi koyi da mutanen kirki. Wa tariqatahum, kuma tarika hanyar nan na sufaye aswabu turuq. Akwai hanyoyi da yawa, amma hanyar sufaye shine hanya mafi katari, aswabu.